Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kama wani application wanda zai taimaka ma ko in ce taimaki wayar ka baki ɗaya. So dama za ga wani lokacin bayan ka canja waya, to kuma idan ka siyo waya za ga sun baka kwana 1 ko kwana 2 su ka gwada wayar ka ga in akwai matsala ka mai musu da ita. To lokacin ka gama amfani ko in ce ka gama kwana 1 ko kwana 2, za ga wannan wayar ba gano wata matsalar ta ba sai bayan kwana 3 kuma bayan sati 1. Amma lokacin ba ta yanda za ka yi kamar da wannan wayar. Wannan application ɗin zai taimaka ma ka duba dukkanin ɓangarorin cikin wayoyinka baki ɗaya, hatta tafiyar network ɗin wayarka za ka iya ganin sa da komai da komai, da kuma sound ɗin da kuma screen ɗin, komai da komai. A lokacin da kake so ka gwada wannan wayar shine ka sa application a cikin wayar. Bayan nan sai ka ba hanyar da zan nuna ma yanzu. Bayan kana bi, in dai ka tabbatar da wannan wayar ba ta da matsala, shine ka amfani da shi. Sannan kuma ba ta wannan ba, wani lokacin za ka kai kanka kana amfani da wayar ka, za ga speaker ta daina yi ko kuma wani abu a cikin wayar naka ya daina yi. To kuma kana tunanin akan cewa ɓangaren hardware ne ko software, bi ma'ana za a buɗe wayar ne ko kuma kwamfuta za a ɗaura ta, ko kuma kai da kanka ka iya gyarawa. To wani lokacin sai ka tashi ka je wajen mai buɗe wayar, bayan ya gama ci ma kuɗi, za ga daga ƙarshe kuma wannan wayar ba wannan matsalar ba ne. Wannan application ne zai taimaka maka gano wani ɓangare ne yake baka wannan matsalar. Idan misali ɓangaren buɗe wayar ne wajen hardware kenan, za ka iya kaiwa wanda yake buɗe wayar, bayan ya buɗe sai ya gyara ma. Idan kuma misali ba wajen buɗe wayar ba ne, ka san za ka je ka kai ba tare da an ci kuɗin ka ba. Wannan application ne zai binciko ma dukkan waɗansu matsaloli na cikin wayoyinka. Za ka yi mamakin yadda application yake, hatta network ɗin wayarka, yadda tafiyar network ɗin yake, da kuma dukkan wani sound da kuma komai da komai da storage ɗin wayarka da kuma dukkan wani application da yake amfani. Wannan application ɗin yana da matuƙar amfani. Kamata a ce ka mallake shi a cikin wayarka in case ko da a ce kafin ka canja wayarka, da zarar ka canja waccan wayar za ka iya sa application ɗin, ko kuma za ka iya gwada dukkan wani matsaloli na cikin wayarka, wannan application ɗin zai faɗa ma. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin mu, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko za a je muku link application wajen description da wajen comment. Bayan nan in ka taɓa link ɗin zai kai ka Telegram ne. Bayan ka ya kai ka Telegram shine za ka na ci ga link na application ne, kai download na application. Misali ko da ce ka duba kasan bidiyon ba ga link ɗin ba, wanda aka shi na ka shiga cikin Telegram. Bayan ka shiga cikin Telegram za ka yi searching ɗin channel mai suna KK Tech Tube, sai ka rubuta KK Tech Tube ɗin. Kana rubuta zai noma nan. Bayan sai ka taba KK Tech Tube ɗin. Bayan sai ka buɗe channel ɗin, za ka ganta da subscriber sama da 2000. Bayan ka ganta sai ka shiga ciki, za ka na ci ga link na application ɗin, sai ka taba kai download na application ɗin. Bayan ka yi download na application ɗin, kamar da kuke gani ga application ɗin yadda yake, shine zai binciko ma dukkan waɗansu matsaloli na cikin wayar ka wanda kake buƙatar ka gano, ko da ce kafin ka maiwa da wancan wanda ka sayo wayar taka ne. Misali bayan ka download na application ɗin, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, sai ka jira application ɗin zai buɗe. Bayan application ya buɗe kamar da kuke gani, za ga start now ɗin nan, to sai ka taba. Kana taba sai ka jira. Bayan ka taba start now, za ga application ya buɗe ma. Sannan kuma anan sama za ga waɗansu rubuce-rubuce, akwai dashboard, akwai device, akwai kuma system, akwai CPU, akwai location, akwai network, sannan akwai storage, sannan akwai battery, akwai display, akwai camera, akwai sensor, akwai app, akwai test. Yanzu wannan dukkan su idan ka shiga ɗaya bayan ɗaya, kowane ɓangare application ɗin zai faɗa ma wannan wayar ga matsalar ta, kuma wannan wayar 100% ba ta da matsala ta wannan ɓangaren. Ka zo wajen dashboard za ka iya ganin sunan wayar taka asali da kuma RAM ɗinta da kuma komai da komai idan ka zo ƙasa, da kuma sensor ɗinta da kuma me sensor ɗin yake ɗauke. Yanzu misali da kanka za ka iya tsayawa ɗaya bayan ɗaya ka binciko dukkanin waɗansu abubuwa da yake buƙata ka binciko. Amma yanzu zan ɗan nuna muku abin da ya zama wajibi wanda idan ka canja wayar ko kuma kana so ka gano matsalar wayar, directly kana sa application ɗin zaka binciko. Misali bayan ka buɗe application ɗin, za ka ga system a nan, sai ka taɓa system ɗin. Kana taɓa system ɗin, a nan zai nuno ma system version, bi ma'ana Android version ɗin wannan wayar taka, da kuma komai da kuma abin da ya danganci yaren wayar, da kuma a ina ake amfani da wannan wayar, da kuma yaushe aka yi ta, da kuma yan binciken wayar, da komai da komai kamar yadda kuke gani a nan za ga ya nuno. Bayan nan za ga CPU, za ka iya taɓa CPU shi ma nan za ga dukkan waɗansu abubuwa da ake buƙata ka gani. To yanzu misali in kuma kana so ka gano location ɗin, sai ka taɓa location a nan. Bayan ka taɓa location, za ga dukkan waɗansu abubuwa ko kuma location ɗin wajen da kake amfani, bi ma'ana yadda location yake, yadda network ɗin wannan location ɗin naka yake. Yanzu za gan shi a kashe a nan, amma a nan za ga grant ɗin nan, to sai ka taɓa grant ɗin. Bayan ka taɓa grant sai ka taɓa Allow. Taɓa allow, za ga yanda network ɗin yake tafiya na cikin wayar ka ko kuma na cikin wayar. Zarar mun lokacin ka tabbatar da idan ka gwada a wannan wayar yanda network ne yake tafiya, sannan ka canja waccan wayar, za ga yanda network ne yake tafiya, za ka gano wacce ce karama, sannan kuma wacce ce babba, sannan kuma me matsalar a cikin wannan wayar. Nan zaka binciko abin da ya danganci location ɗin wannan wayar. Bayan nan akwai network a nan. Bayan ka taɓa network a nan, zai nuno ma haka, zai nuno ma wani network ka kunna, sannan kuma wata waya kai connection idan wifi ne. Kamar da kuke gani, na yi connection da wifi ɗin na iPhone ɗina ne, shi yasa nan nuno mun iPhone. Bayan nan za ga dukkan waɗansu abubuwa da ya danganci wannan network ɗin kamar yadda na faɗa muku. Bayan nan dukkan su idan ka bi ɗaya bayan ɗaya, za ga wani lokacin za ga ya nuna "click to grant permission" ɗin nan. In kana buƙata sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa allow. Nan zai binciko ma ko kuma ya faɗa ma wani irin layi kake amfani da kuma IMEI na layin da kuma dukkan wani serial number na SIM card. Bayan nan za ga storage a nan. Bayan ka ga storage nan, za ga dukkan waɗansu abubuwa da ya ƙunshi wannan storage ɗin. Nan kuma akwai battery, nan kuma akwai display, yanda wayar taka take kuma yanda screen ɗin wayar yake baki ɗaya a nan. Kuma kana so ka gwada girman screen ɗin wayar taka, za ga shi wani abu a nan ƙasa, sai ka taɓa haka. Bayan nan zai nuna da screen ɗin na wayar yake. Bayan nan sai koma cikin application ɗin. Bayan nan za ga camera, ga camera, za ga cut it. A nan dai za ka tsaya kowanne ɗaya bayan ɗaya za ka rinka duba kawai. Abin da ya nuna muku a nan dan na nuna muku ya application ɗin yake. A nan za ga sensor, ka taɓa sensor ɗin. Bayan ka taɓa sensor a nan, zai faɗa ma da me da me wannan sensor ɗin, ma'ana screen ɗin wayar naka baki ɗaya kenan. Ɓangaren sensor. Sannan kuma ga ɓangaren text, yanda aka binciko dukkan wani ƙara na kuma wayar da kuma torchlight da kuma komai da kuma abin da ya danganci Bluetooth da kuma fingerprint, volume down da volume up. Anan zaka iya taɓawa. Bayan ka taɓa a nan zai nuna ma, sannan zai faɗa ma yadda wannan voice ɗin yake ko kuma yadda wannan sound ɗin yake. Saboda haka wannan application ya kamata a ce ka mallake shi a waya. Ɗaya bayan ɗaya zaka tsaya ka bincika saboda kada bidiyon ya tsayi. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Nagode.